Jihar Katsina ta tabbatar da kashe masallata 13 da 'yan bindiga suka yi a yankin ƙaramar hukumar Malumfashi. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta yi Allah wadai da korar wasu manyan jaridun Portugal da gwamnatin Gini Bisau ta yi. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta dage wajen ganin dole sai an sakar mata fursunoninta gabanin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Katsina da ke shiya arewa maso yammacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 13 a wani hari da 'yan bindiga suka kai unguwar Mantau a yankin karamar hukumar Malumfashi. A cikin wata sanarwa da kwamishinan kula da harkokin tsaron cikin gidan jihar Dr. Nasiru Mu'az ya fitar, ya ce an kai harin ne a lokacin da mutanen ke tsaka da gudanar da sallar asubahin jiya Talata. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira a wannan hari da ya nemi a saka sunansa ya mana ƙarin haske.
Sun shigo mana gari misalin ƙarfe 5:06 zuwa 7 na asuba, muna cikin masallaci. Da suka zo suka mamaye mana gari. To abinka da mutanen da suna da yawa kuma sun sha ƙarfin mu. To haka dai suka yi ta ruwan mana wuta, suka yi ta kashe mana mutane. Allah da ikon shi, ni dai da nake maganan nan ina cikin masallaci nan, amma Allah ya tsare kuma ba ƙara kwana jikina. A kawo yanzu sun kashe mana mutum 28, akwai mutum biyar wanda raina hannun Allah, suna kuma asibiti yanzu a kwance. Sannan kuma sun ce mana da mutum akalla a hasashenmu mutanen da suka kai 15 ko sama da haka. Ba mu da jami'an tsaron mu daga Malumfashi suke zuwa, kuma kayan su zo sai su yi abin da ya kamata ma. Mutanen nan zai su kakkashe musu tafi, mutanen nan ba su zo ba, kuma ko an ce mutanen nan gashi nan sun taho, wallahi tallahi ina tabbatar ma sai su zo su yi abin da za su yi su koma. Kawo yanzu ko DPO ko ɗan sanda ko wani mai gari ya zo mana wannan garin, babu wanda ya zo mana.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira a harin da 'yan bindiga suka kai yankin ƙaramar hukumar Malumfashi kenan. Wata kotu a Najeriya ta ba da umarnin ci gaba da tsare mata mutane biyar da ake zargi da kai harin majami'ar Katolika ta garin Owo a jihar Ondo a shekarar 2022 har zuwa ranar 10 ga watan gobe don sauraron buƙatar ba da belinsu. A makon da ya gabata ne dai aka fara gurfanar da mutanen a gaban kotun kan tuhume-tuhumen da suka ƙi amincewa da su. Kuma a jiya aka fara sauraron shari'ar ba da belinsu bayan shekara 3 da kama su. Idan dai ba a manta ba, a shekarar 2022 ce aka kai wani mummunan hari wata majami'a da ke garin Owo na jihar Ondo, wanda ya sanadiyar mutuwa akalla mutane 50 da kuma raunata wasu da dama. Hukumar da ke kula da tattara haraji da kuma rarraba tattalin arzikin ƙasa ta Najeriya ta sanar da cewar dole ne a yi wa 'yan siyasar ƙasar ƙarin albashi, la'akari da cewar la'akarin shugaban ƙasar bai wuce naira miliyan 1.500 ba a kowane wata. Wannan mataki dai ya haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasar, ganin yadda a kwanakin baya aka yi ta kai ruwa rana tsakanin gwamnati da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar da ta nemi a yi musu ƙarin albashi. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan ƙuduri ya zo ne 'yan watanni bayan da da ƙyar gwamnatin tarayyar ƙasar ta ƙara albashin ma'aikata zuwa naira 70,000 a wata, abin da Kwamarin Nasir Kabir na ƙungiyar ƙwadago ta NLC ke cewa ba zai yiwu ba.
Wallahi ba za ta sabu ba. In za su yi ƙarin albashi, ai kamata ya yi a duba daga kan ƙanana, ba musu ƙari ba sai shugaban ƙasa ko kuma wasu manyan jami'ai wa'anda albashin ne kawai ake ganin kankani, amma allowance da suke ɗauka ya dama albashin sau miliyan.
Abin dubawa a nan shine, shin wai 'yan siyasar Najeriya na buƙatar ƙarin albashi a halin da ake ciki idan aka yi la'akari da hidindimin da ke gabansu? Tambayar kenan da na miƙa wa tsohon sanata Ahmad Babba Kaita.
Ko kobo, ko kobo. Kuma ni tun ina ma cikin majalisar nake so a rage dan mu huta, mu samu kwanciyar hankali, yadda in an tashi zaɓe kawai za a zaɓo ka ne saboda cancantar ka. Kudin da ɗan majalisa yake samu da sanata yanzu, duk Najeriya waɗanda ke samun irin waɗannan kuɗaɗen 'yan kaɗan ne, 'yan ƙalilan ne.
Wannan ƙuduri dai tuni har zuƙa 'yan Najeriya irin su Umar Hamisu Ƙofar Na'isa da ke fama da ƙarancin albashi da kuma tsadar rayuwa.
Kullum ƙara samun hauhawar farashi ake a Najeriya, kullum ɗan Najeriya yana ƙara shiga cikin duhun talauci. Wannan ya saba da irin tsarin da muke kai a Najeriya, kuma abun Allah wadai ne muna tir.
Ƙididdiga dai ta nuna cewa sanatocin Najeriya su 109 kacal na laƙume kusan naira biliyan 3 kowane wata, wanda ya haɗar da kuɗaɗen albashi da kuma na alawus alawus.
Kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa ƙarshen watan Agustan nan za ta dakatar da ayyukan jin ƙan da take Gudanarwa a Kamaru sakamakon ƙarancin kuɗin gudanarwar da take fama da shi. Hukumar ta ce idan har ba a samu gudunmuwar kuɗi ba cikin gaggawa, za a iya ci gaba, wato ba za ta iya ci gaba da gudanar da ayyukanta ba, kuma yara da iyalai da dama za su tagayyara. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta gurfanar da tsohon firaministan ƙasar Maiga gaban kotun kolin ƙasar bisa zarginsa da aikata almundahanar wasu kuɗaɗe. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙasar da ke fama da matsalolin hare-haren masu ikirarin jihadi na ƙarƙashin mulkin soji ne tun bayan wasu juyin mulki ɗaya bayan ɗaya da ta fuskanta a shekarun 2020 da 2021, a daidai lokacin da ake tuhumar tsohon firayim ministan ƙasar kan almundahanar wasu kuɗaɗe. Lauyansa ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa gwamnatin Mali na zarginsa ne da wadaƙa da dukiyar ƙasar. A wani ɓangare kuma akwai tsaffin jami'ansa su takwas da suka yi aiki da shi a lokacin yana firayim minista da ake tsare da su yanzu haka a ƙarƙashin kulawar kotu kafin a kai ga tasu shari'ar. Ko da shike an saki tsohon shugaban ma'aikatansa yayin da shi ma ke sauraron shari'a da take tabbatar da laifin almubazzarancin da ake zargin Maigan. Wata majiyar shari'a ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar ana zargin Maigan ne musamman akan barnar dukiyar jama'a da kuma amfani da takardun bogi wajen karkata kuɗaɗen al'umma. An kama Maigan ne dai mako guda da ya gabata, kwanaki bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kakkama mutane da dama da zumar daƙile wani shiri da ake zargin wasu daga cikin sojin ƙasar na yunƙurin kifar da gwamnati.
Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta Reporters Without Borders ta yi Allah wadai da kora wasu manyan jaridun Portugal biyu da gwamnatin Gini Bissau ta yi, tana mai cewar matakin ya saɓawa 'yancin samun bayanai watanni 3 gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai ƙasar ta yammacin Afirka ta sanar da koren gidajen rediyon RTP da kuma kamfanin dillancin labarai na Lusa, tare da baiwa ma'aikatansu wa'adin jiya Talata da su bar ƙasar, duk da cewa gwamnatin Gini Bissau bata bayyana dalilan da ya sanya ta ɗaukar wancan mataki ba, amma ƙungiyar ta RSF ta ce hakan take haƙƙin samun bayanai ne ga al'ummar ƙasar. Dai lokacin da Hamas ke sanar da amincewa da kunshin yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza, Isra'ila ta tsaya kai da fata wajen ganin dole sai an saki ilahirin fursunoninta da ke hannun mayaƙan na Hamas gabanin aminta da shiga yarjejeniyar, ko da yake akwai shakku daga ɓangaren Falasɗinawa, lura da yadda a baya Isra'ila ta ƙi cika wasu alƙawura da ta ɗauka a yarjejeniyar da suka gabata. Kan haka muka tuntuɓi Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna, ga kuma abin da yake cewa.
Na farko dai, batun yarjejeniya da ƙungiyar Hamas take ƙoƙarin Isra'ila ta amince da ita. In ka duba tarihin yadda Gabas ta Tsakiya take da tarihin yadda wannan lardi yake da kuma ita kanta Isra'ila, to magana ta gaskiya shine ka san ba za ma ta amince da ita. Idan ma Isra'ila ta ce ta amince da shi, to yaudara take, domin da an fara kwana ɗaya, biyu, uku, za ta canja, za ta koma wato halinta na inda ta saba. A tarihin siyasar duniya dai babu wani lokaci da Isra'ila ta taɓa yin yarjejeniya da wata ƙungiya ko aka yi sa hannu akan wani abu aka yarda da shi, kuma Isra'ila ta bi sau da ƙafa ta aiwatar da wannan tsari. Babu, ba a samu ba. Kuma su ma Hamas ɗin, ban san da Allah ko siyasar duniya suke yi, amma tarihi ya nuna musu cewar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sun sani in ma sun yi, to za su koma gefe ɗaya, za su warware wannan alkawarin. Dan hali Hausawa suna cewa zanen dutse.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan. A yau ne ake sa ran shugabannin tsaro na ƙungiyar NATO za su gana domin tattauna batun Ukraine da kuma hanyar da za a bi wajen tabbatar da tsaron ƙasar daga ɓangaren Amurka da ƙawayenta na Turai. Babban hafsan sojin Amurka, Janar Alexus, wanda kuma ke kula da ayyukan ƙungiyar NATO a Turai ne zai yi wa hafsoshin tsaron ƙasashen bayani kan sakamakon ganawar Trump da Vladimir Putin na Rasha da ya gudana a makon da ya gabata.